Jama'a, Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. A jama'a, kun ga waɗannan mutane, waɗannan da 'yan Triple R ɗin nan da suka zo gaishe da Tanimu Akawu a Jos. Kusan kaso 99 su daga cikinsu ba wanda ban yi mu'amala da shi ba, kuma na san halin kowa, kuma ina mai tabbatar muku da cewa mutanen nan mutanen kirki ne, amma a da, a baya, wallahi a cikinsu suna da ilimin addini, suna da ilimin boko sosai fa, masu ilimi ne fa, amma na rasa ya aka yi suka yadda suka bari kuɗi ya rufe musu ido har da Rarara ya canza musu tunaninsu. Kun san me yasa ne wannan magana? Wallahi tallahi, na rantse da Allah, mutanen nan da a ce za su yi amfani da iliminsu, wallahi ba za su yi wannan taro su kusan mutum 30 su tashi daga Kano su zo Jos kawai don su nuna duniya cewa sun ɗau naira miliyan 1 sun ba wa Tanimu Akawu ba. Wannan miliyan 1 da kuka ba wa Tanimu Akawu, wallahi ba soyayya ba ce, ba ƙaunarsa kuke ba, hasali ma ku maƙiyansa ne. Amma fa sai Tanimu Akawun yana da tunani tukunna. Duk mai hankali zai gane cewa ba ƙaunar Tanimu Akawu kuke yi ba. Dalili na anan shine, yanzu kun fito kun baza a duniya, kun zo kun same shi a asibiti, kun nuna wa duniya ga halin da Tanimu Akawu yake ciki. A tunanina za ku ɗau naira miliyan 10 ko fiye da haka ku bashi, tunda wannan ƙungiya dai ƙungiya ce mai ƙarfi, ƙungiya ce wacce take da kuɗaɗe da dama a asusunta, wanda kun rasa maya za ku yi da wannan kuɗi. To shikenan, in ko haka ne, wannan tsoho me yasa ba za ku taimake shi ba? Naira miliyan 1, wallahi tallahi, na rantse da Allah, Tanimu Akawu, da a ce miliyan 1 za su baka, wallahi da baka shiga ƙungiyar ba. Saboda ina mai tabbatar ma da cewa kamar yadda kake dan Jos, kaga Danfo, wallahi Danfo ɗin nan, Danfo dai dan comedy nan, ko shi ya sa ka a gaba ya ma bidiyo, wallahi na rantse da Allah ina da tabbacin cewa sai ka samu kuɗaɗen da kaga ɓangaren lafiyarka, ɓangaren familinka, ƴaƴanka, damuwarka, wallahi tallahi sai ka samu gudunmawar da na rantse da Allah sai an cire ka a cikin damuwar da kake ciki. Amma sun zo sun ɗauki miliyan 1 sun baka, sun yi maka bidiyo, sun tozarta ka, sun nuna wa duniya. Miliyan 1, na rantse billahi lazi ko ni zan iya baka naira miliyan 1 wallahi. Sannan kuma jama'a, mu faɗa wa kawunan mu gaskiya, idan har suna ƙaunar Tanimu Akawu da gaske, kun ga sun tashi motoci sun fi 10 suka zo daga Jos, daga Kano suka zo Jos. Shin wannan expenses ɗin, mai da suka zuba a motocin nan suka zo Jos, go and come, abincin da suka ci daga Kano zuwa Jos, go and come, accommodation ɗinsu, masaukin baƙi, masaukin da suka kama hotel, ba za su kama hotel mai arha ba, kun sani yan ƙarya ne. Go and come da suka zo daga Kano suka zo Jos suka koma, wala Allah kwana 2, kwana 3, Allah ne masani. Zirga-zirgan da suka yi a wannan tsakanin, kun san cewa za su kashe kuɗi sama da miliyan 10? Suna da yawa fa. Yanzu wannan kuɗin da suka kashe go and come, sharholiyan da suka yi, idan ƙaunar Tanimu Akawu suke tsakani da Allah, ba za su ɗauki kuɗin nan su ɗauki mutum, su wakilci mutum ɗaya, su wakilta mutum ɗaya ya tashi ya zo ya ɗauki wannan kuɗaɗen, in miliyan 15 ce, in miliyan 20 ce, ya ɗauka ya bawa Tanimu Akawu ba? In ya so su yi bidiyon, bai fi musu daraja ba? Yanzu idan suka ɗauki wannan zirga-zirgan, kuɗin hotel, kuɗin abinci, kuɗin mai a mota, kuɗin waye, kuɗin da za su bar wa iyalansa a gida, su ɗauka su tattara su ba wa mutum ɗaya ya hau motarsa, ya zuba mai, ya yi full tank, ya zo Jos, mun yarda ya yi wa Tanimu Akawun bidiyo, saboda su ba za su iya ma kyautan naira 500 ba in ba su ma bidiyo ba. Tunda ya faru da ni, Aisha Humaira ta kira ni ta ce, "Rarara muna tare da shi, akwai wata mata a Hausare a Maiduguri, da Allah ka je ka duba, za mu taimake ta, kaza kaza kaza." Sai na rasa me dalilin da yasa suka ki taimakawa matar nan, tunda su suka bani number ta. Kun ga sun santa kenan, ma'ana suna da access da za su yi direct da ita in suna tunanin ni macuci ne. Amma suka ki taimakawa wannan matar. Ashe wai bidiyo ne da ban yi wa matar ba. Ni kuma Allah sarki, a lokacin ni duk tunani na dan Allah suke yi, to ne me sai an yi bidiyo? Ashe mutanen nan su ba Allah ne a gaban su ba. To yanzu ne na gane cewa ashe wannan abin da suka min na baya ga dalili. Yanzu ga gashi kuna gani, sun zo sun bashi miliyan 1, shegiya.
Akan a madadin su ɗauki wannan kuɗaɗen da suka kashe, miliyan 15, 20, zirga-zirgan go a come from Kano to Jos, su ɗauka su ɗauki kuɗin su bashi in suna ƙaunarsa, amma ba su yi ba, sun ɗau miliyan 1. Na rantse da Allah, miliyan 1 nan ba abin da zai mana in je rashin lafiyan nan tashi ta gaske ce. To wannan fa ita ce. Yanzu wannan shi zai sa mu gane cewa Rarara mutumin kirki ne ko kuma Aisha Humaira mutuniyar kirki ce. Allah ya sa mu dace.